Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je Honorable Ƙofa ya fara ɗaukan sabbin matakai bayan da jam'iyyar NNPP ta kore shi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Yadda Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa ya sama wa matasar Kiru Bebeji kuraben aiki a hukumar tattara haraji. Wani gagarumin albishir ya sauka kan matasa daga mazaɓar Kiru da Bebeji, inda aka tabbatar da samun guraben aiki da aiki na dindindin guda 15 a hukumar tattara haraji na ƙasa. Waɗanda suka amfana sun bayyana farin cikinsu da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma wakilin mazaɓar Honorable Dr. Abdulmumin Jibrin Kofa, wadda ya tsaya tsayin daka wajen ganin sun samu damar shiga aikin gwamnati. A cewar su, wannan dama ta sauya musu rayuwa daga mawuyacin hali zuwa samun makoma mai kyau. Sun kuma jaddada cewa duk da sauye-sauyen siyasa da aka samu, biyayya da amincewarsu ga Honorable Ƙofa ba za ta taɓa gushewa ba. Sun kuma mika godiya ga tsohon SLA ɗin Honorable Ƙofa Association, Professor AG Balakiru, bisa irin rawar da ya taka wajen tabbatar da nasarar wannan tsarin. "Ba kalmomin da za su iya bayyana godiyarmu, muna roƙon Allah ya saka masa da alheri, ya bashi nasara a dukkan al'amuransa," in ji su. Sunayen waɗanda suka amfana sun haɗa da Sammani Bello Aliyu daga Kiru, Ibrahim Sani Usman shi ma daga Kiru, Nasiba Umar daga Ƙofa, Gazali Ishaku daga Bebeji, Aminu Abdulkadir daga Ƙofa, Binta Gambo Aminu daga Madafi, Saminu Ahmed Yaro daga Ƙofa, Ahmed Alhaji Gambo daga Yako, Abubakar Saminu Sadiq daga Rantan, Fa'iza Abubakar Mahmud daga Gwarmai, Abubakar Mustapha daga Kiru, Hajara Tijjani daga Kuki, Abdulaziz Aliyu Husaini daga Gwarmai, Ahmed Abdulhamid daga Ƙofa, Misbah Isa Hashim daga Kiru. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.